Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Yanzu abin da kuke kullawa za ku yi wa jihar Kano, kun wa kanku adalci, kun wa al'ummar jihar Kano adalci?
Ba mu taɓa ƙin mutumin nan ba, ba mu taɓa yi masa hasada ba, gyara kayan ka muke son mi masa.
Mu rabon fada mu sai da ɗan demokuraɗiyya tun zamanin mulkin soja.
Wannan gandujiyar karfan nasara ce ba ta da tabbas, domin da bakinsa ya faɗa cewa tsiyan nasara sai za shi gida.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zama motar na gaci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Yanzu haka dai babu sauran cece kuce game da zaɓukan jam'iyyar PDP na wannan Asabar da kuma Lahadi, domin kuwa a zaman da ta gudanar, kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a Port Harcourt ta kori ƙarar da dakataccen shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Prince Uche Secondus ya shigar, yana neman kotun ta hana jam'iyyar gudanar da wannan taro. Masu ƙarar uku dai sun maka jam'iyyar a kotun ne tun a ranar 14 ga wannan wata, suna ƙalubalantar salon kwamitin zartarwar jam'iyyar. Tun gabanin wannan lokaci dai an ga yadda aka rinka kai ruwa rana tsakanin dakataccen shugaban jam'iyyar Prince Uche Secondus da kuma wasu jigajigan jam'iyyar, kan yadda suka zargi Uche Secondus ɗin da yin kama karya a tsarin shugabancin nasa, wanda har ta kai ga ya taɓa ƙasa daga mukamin shugabancin PDP. Rikici ne dai da za a iya cewa yanzu haka ya buɗe wani sabon salon babun siyasa a tsakar gidan jam'iyyar, musamman da ake ganin taron jam'iyyar na 30 da kuma 31 ga wannan wata shine zai haska yadda babban zaɓen 2023 zai tabbata a tsakar gidan jam'iyyar PDP. Batun tikitin shugabancin ƙasa dai shi ma batu ne da zai ja hankali a kunshin PDP, wanda yankin arewa da ma na kudancin Najeriya kowanne ana ganin ya kafa nasa kahon zukar wajen samun wannan tikiti. Ko da dai ita ma jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa na fama da nata ƙalubalen wajen wanda zai yi gadon buzun Baba Buhari a shekara ta 2023, wanda wasu jigajigan APC ke cewa jam'iyyar za ta martaba tsarin karɓa-karɓa wajen bayar da tikitin takara a kakar zaɓen 2023. Yayin wata sanarwa da ya fitar, mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Ovie Omo Agege ya ce jam'iyyar za ta ci gaba da zama a kan tsarin ta na karɓa-karɓa a yayin bayar da tikitin shugabancin ƙasa. Ovie Omo Agege ya kuma ce domin dai yi wa kowane ɓangare adalci, za su tabbata jam'iyyar ta miƙa tiketin takarar shugaban ƙasa ga yankin kudancin Najeriya. Ko da dai yanzu haka wasu 'yan ƙasar na faɗin an yi yunwa halin kowa ya bayyana kan batun kamun ludayin gwamnatin APC, musamman da a nan Kano aka jiyo tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na wasu kalaman ƙalubale ga gwamnatin Kano game da yawan ciwo bashi da ya ce gwamnatin na yi. Yayin wata ganawa da gidan talabijin na Arise, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya ce mafi yawan ayyukan da ake gudanarwa a jihar Kano ana ɗora su ne akan tafarkin bashi, wanda a cewar Sanata Kwankwaso, lokacin da yake mulkin jihar tsakanin 1999 zuwa 2003, gwamnatinsa ba taranto ko da kwandala ba domin dai gudanar da ayyuka ga ƙananan hukumomi da ma jiha baki ɗaya. Kuma hakan na zuwa ne a gabar da jam'iyyar APC Kano ke ƙara nutsawa cikin wani yanayin rikicin cikin gida, musamman da ake kallon wata sabuwa ta ƙara kunno kai tsakanin mabiya tafiyar AA Zaura. Ko da dai batun nuna wa juna yatsar a wurin Kamalu Tulu Sabon Sara, cewa yake ba wai ana yin ta ne da wata manufa ba, illa dai kawai hamayyar gyara kayanka.
Magana ake ta mai girma gwamna yana ayyuka babu dare babu rana. Hajji Hafsa Dr. Abdullahi Umar Ganduje kullun zuwa take ƙauyuka ta ba da tallafi, ta ba da empowerment domin a sauƙaƙa wa talaka, domin taimakon talaka a jihar Kano. Amma maganar da muke, wannan mutumin na gidan A Zaura ya iya bari a haɗa hoton motocin AA Zaura da hoton gwamna, ya ƙi tallan ayyukan gwamna wanda gwamna ne ya taimaki.
Shi kuma ya iya kare shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas. Mun yi takaddama, har yanzu ba a daina takaddama akan kare dan sarki ba, amma ba a ji matsayarsa ba, bai zo ya ce a ina ike ba. Jam'iyya kullun da Hajji Hafsa Dr. Abdullahi Umar Ganduje baka tallanta, baka kare su, ba za a taɓa wani taro na gwamna ko gwaggwa za ta tafi empowerment a ƙauyuka yanda aka ba da umarni duk mai mukamin mai girma gwamna sai ya zo, amma a harkar gwaggo ba mu taɓa ganin ka ba. Mu 'yan jam'iyya mu muke kira ka fito ka yi mutane bayani. Mu wannan abin da muke ba rigima muke ba dan ka ba mu wani abu, rigima muke dan kare mutuncin gwamna, rigima muke dan kare mutuncin goggo, rigima muke dan kare mutuncin dan sarki, rigima muke sai mun ga 'yan jam'iyya da AA Zaura yanda ike taimakon mutane, kuma AA Zaura babban amini ne na mai girma gwamna. Taimakon da gwamna yake wa mutane shi yasa AA Zaura shi ma izo aka haɗu da mai girma gwamna ake, kuma gwamna ne ya ce mana duk wanda i ba daidai ba ko ya sauka daga layi mu zo mu faɗa masa mai kira ga shi.
Wannan duk bayanin da kake kamar duka a murɗa kake.
Buɗaɗɗiyar wasiƙa ce, shi wanda ake tura wa saƙon ya sani domin saƙon yana zuwan masa. A baya an ci mutuncin gwamna, an ci mutuncin iyalin gwamna, amma baka taɓa sa wani ya kara gwamna ba. Ba mu taɓa ji daga ɓangaren ka yanda yanzu ake turo 'yan kara kaina daga ɓangaren ka suna magana suna kare ka. Magana ake a baya an ci mutuncin ɗan sarki, iyalin gwamna, shi kansa gwamna ba a ji ka ka kare shi ba, har sai ka fito ka kare mutuncin gwamna sai mi sulu mu da.
Anya hakan ba zai zama kamar wata sabuwar fitina ce take shirin kunnuwa a tsakar gidan jam'iyyar APC ba?
Ba mu taɓa ƙin mutumin nan ba, ba mu taɓa yi masa hasada ba, gyara kayan ka muke son mi masa.
Honorable Kamalu Tulu Sabon Sara kenan a tsakar gidan jam'iyyar APC, wanda a ɓangare guda ma rikicin na ƙara kunno kai tun bayan da wasu rahotanni suka bayyana cewa saɓanin fahimta ya gifta tsakanin wasu jagororin APC da matsagin wakilin mutanen birni Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, baya ga abin da ke faruwa tsakanin Sanata Barau Jibrin da wasu jigajigan jam'iyyar APC Kanan, wanda har ta kai ga matashin ɗan fansho Muhammad Idris na mamakin yadda ake zargin ƙulla wata maƙarƙashiya na tube wasu daga cikin wakilan jihar Kano daga mukamansu a majalisar tarayya.
Yanzu ku waɗannan 'yan majalisu na jihar Kano na tarayya ku 20, yanzu abin da kuke kullawa za ku yi wa jihar Kano kun wa kanku adalci, kun wa al'umma jihar Kano adalci? Yanzu ku da ana ganin ku a matsayin wakilai na kirki na arziki wanda za su janyo wa Kano alheri, amma yanzu basirar ku ta bata kuma kun koma wakilai na nemo wa Kano wato lalacewa da ci baya.
Me ya faru ne haka?
Yanzu ku a ce da ku kun je kun goyi bayan wannan jagoran, wai a tafi Abuja a je a ce a lalata wa waɗannan mutanen wakilanmu wai matsayinsa a cikin majalisar tarayya ko a raba shi gwamnati. Yanzu misali, yanzu ku je ku ce wai a cire Barau daga cikin kwamitinsa na harkar kuɗi da yake samowa yake taimakon mutanen Kano. Yanzu wannan kun yi wa mutanen Kano adalci? To ni abin da nake kira ga mutanen Kano, zancen nan ba ba wasa bane, ba kuma barin su Barau da Sha'aban da su Shekarau zamu da wahalar nan ba. Jama'a ku ta da addu'a domin mutanen nan ba da wasa suke ba. Ina kira ga mutanen jihar Kano, musamman na arewacin Kano, wallahi ku daina bacci, domin wannan shirin da suke yi da shi jagoran nasu da su 'yan majalisar da suke bin baya, abun fa da suke nema shine Allah ya ba su sa'a su lalata wannan aniya ta arziki da Barau yake da ita.
Yaushe aka yi wannan abu?
Ga hoto nan duk kun baza a cikin gidajen jaridu da sauransu da sauran ƙarya ne. Ainihin da Allah ma ya taimake ni da suka yi wannan hoto mai mummunan tarihi. Saboda haka mutanen arewa ku tada addu'a.
Wai buƙata a siyasa laifi ce?
Ina zuwa na'am.
Bukata a siyasa laifi ce?
A nemo wa jama'a masifa dai da sharri a siyasa ai laifi ne. Domin
Shikenan misali ba za a ga wakilci na 'yan siyasa a nan Kano sun je majalisa sai a ce ga wata manufa ba, me yasa kuka yi musu fasara?
Abin da aka rubuta ne, abin kuma da suka faɗa ne. Kuma na gode wa shi Bajamiya Mila. Yanzu a ce ma shi Bajamiya Mila shi da muke ganin dan kudu ne a ce ya fi.
Ba wai ga matashin ɗan fansho Muhammad Idris ba, shi ma dai Halliru Man Sharaɗa shigowa ya da faɗin sun gani a ƙasa game da wakilcin ƙaramar hukumar birni.
Duk mutanen da suke adawa da Sha'aban zaka ga cewa ƙarshen su dai ba mai kyau bane a siyasa.
In an karar da mutum an ce yayi ba daidai ba, shine an yi adawa da shi.
To ai ita rayuwa, mutane da suke yin mu'amala a zaɓe ka a matsayin shugaba, ka kewaye wa mutanen da suka zaɓe ka, a riƙa hasko ka kana so ka waɗansu abubuwa aljihunka, ko kuwa a'a saboda an zaɓi mijinki sannan kawai ki zo kina yin wata hada-hada ta filaye wanda haɗanki ma ya zo ya tona miki asiri. To kaga duk irin waɗannan mutanen ban su ne mutanen da nake gaya maka cewa wallahi siyasar su za su tsinci talata su a Laraba.
Ba, domin tafiyar Sha'aban tafiya ce ta ikon Allah.
Riga kake ɗinka mara wuya, me kake so ka ce?
Wannan magana da ake cewa wai a cire Sha'aban daga shugaban kwamitin tsaro da bayanan sirri, ai tun a matakin takara baka so Sha'aban ya zama, kuma baka san yadda aka yi Sha'aban ya samu shugaban kwamitin tsaro da bayanan sirri ba. Saboda haka baka da wani ruwa da tsaki da zaka iya sawa a cire Sha'aban, kuma babu yadda za a yi mutum 360 su yi ƙuri'a su zaɓi mutum akan wani kwamiti.
Waye yake so a cire shi daga kwamitin tsaro?
Shi mai girma lamba ɗaya. Saboda haka mutum 360 suka zaɓi mutum da yardar su aka ɗora shi akai, kuma yanzu wai a yi creating ɗin wani group na mutum 20 a je a ce wai ɗansu 'yan majalisu guda 20 wai sun sa ƙuri'a za a cire shi. To wannan shine abin da muke gaya muku cewa ba zai yiwu ba. Kuma Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ai kunkuru ne mai tafiya da garkuwa dan yaƙi, warkin bushiya ne kafi ƙarfin wawa. Ina tabbatar maka Sha'aban Ibrahim Sharaɗa zai ga bayan waɗannan.
Halliru Man Sharaɗa kenan a APC ƙaramar hukumar birni, kuma duka dai a rikicin jam'iyyar APC Auwalu Waro mai zane ya shigo da kira ga masu ruwa da tsaki wajen yi wa tufkar hanci tun gabanin a yi faduwar guzuma a kakar zaɓen 2023.
Allah ya sani mun zo mun yi duk abin da za yi tabbatar da cewar gwamnati ta koma ta koma. Mu mun yi duk abin da zai tabbatar da cewar mu masoya ne, kuma mun yi duk iya abin da zai yi a kare mutuncin gwamnatin Kano muna yi. Amma a wannan gabar da gwamnati take tafiya, jami'an gwamnati wa'anda ba za ka irga mutum ɗaya biyu ba ka zo kansu ba su taɓa haura na uku ba, suna fito na fito da wani da tarbiyya ta addini, suna fito na fito da talakawa, ta tsohon labari ne, suna fito na fito da malamanmu, suna fito na fito da ɗalibai da ma'aikata da sauransu.
Wai me ya faru ne? Me ya faru ne kuke wannan?
Amma yau kalaman da ake yi kalamai ne na zai iya samun ba ma jam'iyyar siyasa ba, kowace irin ƙasa ce ko kuma duniya gaba ɗaya.
Wai a jam'iyyar taku ake wannan abun?
A jam'iyyar APC, Alhaji, kana jin abubuwan da muke jin wannan dan majalisa na Doguwa yake, majority leader Alhassan Ado Doguwa, kana jin abubuwan da wasu daga cikin dattijan jam'iyyar nan suke faɗa. Wannan ba tarbiyyar siyasa ba ce, wannan bai tsari da jihar Kano ba, ba tarbiyyar jihar Kano ba ce.
Wai ka daina tallata gwamnan Kano ne yanzu?
An sauka daga kan layin siyasa. Maganar tallata gwamna a yau, gwamna i abin arziki ba mu taɓa sauka daga kan layinsa ba. Zaka ji mu, amma an yi shiru, an ki a tsawatar, an ki a yi magana. A haka za a tafi a ce za a ga ƙarshen gwamnati? Wallahi ƙarshen gwamnatin ba zai kyau ba in dai aka tafi da wannan tsarin.
Kana tare da Gwamna Ganduje ko Malam Ibrahim Shekarau?
Ni a yanzu ina tare da mai girma Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau da mai girma Dr. Nasiru Gawuna.
Ka yarda da shugabancin Abdullahi Abbas?
Ni duk wani shugaba bana ja da shi, ba kuma na rigima da kowa, amma
An yi zaɓe a cikin su, wani zaɓe ne kake ganin shi ne ingantacce?
ni na gaya ma alƙibla ta Sardaunan Kano malam nake bi. A yau duk abin da malam ike, ni Awwalu Waro shi nake yi.
Malam ya ce dan zago ne shugaba.
Auwalu Waro mai zane kenan a jam'iyyar APC. Kuma da yake ana ganin dukkanin waɗancan rikice-rikice ba sa rasa nasaba da yadda zaɓukan 2023 za su kasance, da aka haƙaƙe cewa tsakar gidan jam'iyyar APC Kano na cike da tarin zawarawan kujerar lamba guda. To amma kalaman Balarabe Ozil Bunkure shigowa ya tare da faɗin jiran umarni suke daga gwamna kan wanda za su sanya a gaba a kakar 2023.
Mu rabon fada mu san daɗin demokuraɗiyya kawai ta gudu tun zamanin mulkin soja, kuma mai girma gwamna harkar nan ba ɓoyayya ba ce, a fito a zo a yi ta. Baba Ganduje, mu ma mutane ta gudu mu ne masoyinka, domin ne muka kawo ƙuri'a mai ɗimbin yawa a sakamakon koma ka mulkin nan. Mai girma gwamna, harkar nan muna son ta, kana son ta. Mai girma gwamna, ɗorewa harkar nan ita ce mutuncin mu. Don haka mai girma gwamna, a fito da duk wani cancanta a ba da ta a fefe, kowa ya sama komarsa domin a gina jam'iyyar nan. Mai girma gwamna.
Amma baka jin yanzu anya ba za a ce an yi ruba lokaci guda a ce a zo a baje ta a fefe a yanzu?
To duk wannan rigingimin da ake yi duk da kan takarar gwamna ce. Mai girma gwamna, kana da masoyi a Kano ta Arewa, Murtala Sule Garo. A nan Kano ta Tsakiya kana da masoya, akwai Dubuti Gona, akwai Iya Zaura. Mai girma gwamna, a Kano ta Kudu kana da dan gwagwarmaya masoyi wannan zalimi abokin tafiya ƙwallon kwal Honorable Kabir Alasaruru. Wannan shine dan gwagwarmaya ka kuma wanda yake ƙoƙarin kare muhibbanka ba dare ba rana. Mai girma gwamna, a cikin wayannan mutanen in ka cire mana ɗaya, mu duk wannan iya ta aura ba baba ne, domin so muke jam'iyyar nan a zuwa lafiya. Mai girma gwamna, billahi waji ina zuwa fakar yan jam'iyyar adawa, wallahi akwai wani mummunar faka a cikin zuciyarsu. Kaga jam'iyyar nan aka ce ba mu ne kan mulki ba, wallahi bincike mai girma gwamna hatta kalmar mutanen sai suna musu bincike mu.
Amma kuma Bahaushe ya ce wai ciki da gaskiya ko da an bincika ai wuka ba za ta huda shi ba.
Mu da ban gaskiya yasa muke so a zo a ƙara yin ta. Mai girma gona, duk wanda ga an canta a cikin wannan mutanen mu za mu yadda za mu bi. Duk wanda bai bi ɗaya daga cikin wannan mutanen ba, to da man dan rigima ne ko ba mai san da ma a faɗi ne jam'iyyar nan. Muna biyayya gare ka, muna biyayya da kai Allah kai ma'aiki a cikin Mutanen ka cire mana gona kuma ka babu haƙƙin mutanen Kano ta Kudu haka ba.
Amma ana ganin kamar gwamnan ya yi shiru ne domin dai demokradiyya ta yi aiki a tsakar gidan jam'iyyar APC.
Kowa a jihar Kano ya san wanda ya cancanta, kaman rarrabin kuwa kifiya ne, ka san cewa ana ta haro kai bi alasar ya matsa da ƙona kujerar, to ba ka da wani wanda zai riƙe maka rarrabin kuwa kifiya wanda ka bashi yadda ka bashi aminci wanda ka gwada ya haye screening kaman Professor Yahaya Isa, wannan automatic ne da yardar Allah.
Balarabe Ozilbin Kore kenan daga siyasar Kano ta Kudu. Muleka ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Kwamar da Hassan Uba ya shigo da kalaman yabo ga wasu jagororin Kwankwasiya na wannan yanki.
Musamman Alhaji Abba jagaban matasan Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Dawakin. A wannan shirye-shiryen convention da aka yi sai da ɗauki mota Dawakin Kudu da Warawa guda goma goma. Dole ce mai waldan waldan. Yanzu ka duba Abdulmumini, Allah ya saka mata da alkhairi. Ya ɗauki mota guda 10 a Dawakin Kudu ya ce ga gudunmuwarsa. Wannan mota nan ja'in nake gaya maka, wallahi dole mu jinjina musu mu ce musu waldan waldan, Allah saka musu da alkhairi. Domin wallahi ba dan su a ƙaramar hukumar Dawakin wannan convention ɗin da mun ji kunya ja'in.
Ai batun da ake wai shine me al'umma suka amfana.
Wai su ba yanzu ba masu mulki bane, ka bari su samu mulkin kaga inda jama'a za su amfana na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa.
Akwai buƙata a gaba kenan wala Allah shi yasa suka fito suna waɗancan abubuwa.
Ai ita buƙatar zuwa take idan lokaci yayi jama'ar Dawakin Kudu suka ce Allah ka tafar su fito su musu takara, ai dole su amsa ja'in. Kuma ina jan hankali mai gidan ruwa, yanzu mai gidan ruwa ka duba Alhaji Alasan mai Dawakin Kudu, wannan fitaccen ɗan kwangila ne, amma mai gidan ruwa bawon Allah na akwai ka ta farko ya zo ya kashe ma kuɗi, ya yi maka banoni, ya zo ya yi shaidu kwata, amma Alhaji Alasan mai Dawakin Kudu baka taɓa ɗaukar ko da lambatu guda ɗaya don ɗan ƙaramin hukumar Dawakin Kudu a ce ɗan ƙaramin hukumar Dawakin Kudu ya yi kwangilan ne, sai dai ka ringa ɗauko mana wa'ancan mutanen su ne ƴan kwangila ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Idan ɗan ƙaramin hukumar Dawakin Kudu kake kishin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, Alhaji Alasan mai fitaccen ɗan kwangila ne, ya cirtuta, ya kamata ka ringa bashi wannan gine-ginen da kake.
Baka jin ana duba wanda zai iya mai inganci misali ake.
To yanzu kai ja'in ka san Alhaji Alasan mai wannan in yan ima kwangila in ba hedan Mahadi ka ture, ai dole irin wa'annan ya kamata ya bashi in dai yana kishin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ya zo ya inga ba Alhaji Alasan mai.
Amma dai ba yana gudanar da aikace-aikacen batun da har kunna maganar ma yana bayar da kwangila.
A ina yake bayarwa? Ka so mu raba din, ai idan zaka bare ba Alhaji Alasan mai shi zai mana kwangila mai inganci.
Comrade Hassan Uba Dawakin Kudu kenan a PDP Kwankwasiya. A ƙaramar hukumar Kumbotso kuwa, labaran mai aski hayaƙi fidda na kogo ne ya shigo da yaba wa shugabancin yankin bisa samar da ayyukan raye ƙasa ga al'ummar Kumbotso.
Domin da zuwansa ya zama shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso a wannan lokaci ne ya haifar da empowerment na sama da mutum 4,000, ya kirawo dagatai da masu unguwanni don kowanne ya fito da maganganunsa, matsatsalun da suke mazaɓansa da ariyarsa, domin za a magance wannan matsatsalu, domin jarumi ne ya samu wannan ragama ta shugabancin ƙaramar hukumar Kumbotso. Kuma ina kira ga 'yan Kumbotso, sun san tun a tarihi ba a taɓa samun ciyaman nagartacce mai magana ɗaya wanda yake son ci gaban al'umma da tallafi ta kowane yanayi irin Hassan Garban ƙauye Farawa ba.
Kalubalen da ake jefa muku, akwai waɗansu guraren da ya kamata a ce kun nusantar da shi shugaban ƙaramar hukumar Kumbotson, amma ba kwa nusantar da shi.
Ai duk inda ka sani in dai har gyara ne, mu ƙofar mu a buɗe take, domin so muke mu ciyar da Kumbotso gaba ta bar hannun 'yan walawala. Magana muke ta cewar lallai shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso mutum ne adali, mai hankali, mai ilimi, kuma attajiri ne dama, domin da kuɗaɗensa yake ɗebowa yake yin hidima wa ƙaramar hukumar Kumbotso don ci gabanta da samun nasarori. Don haka duk wanda ka ji ya ce wai an ce baya karɓar shawara ko kuma ba a nuna masa wani guri, to wannan 'yan hassada ne. Ka san shi mahasadi ba za ka taɓa raba shi da yin hassada ba.
Kana so ka ce Kumbotso shikenan yanzu babu wani sauran gyara?
Kumbotso ba ta da wata matsala, gadagal take. Baka ji an ce Kumbotso sabuwa ba? Hassan Garban ƙauye duk Kano in kana magana ciyamomi jarumai, ai dole ka sa shi a ciki.
Ya za ka yi da kuma al'ummar da suke shigowa suna cewa akwai matsala a can gurin, akwai matsala a can?
Duk wanda ka ji ya faɗi matsala a can, to ya rubuto mana ita a rubuce ya kawo mana ofis mana, ba rediyo zai shiga ba. In kaga mutum ya shiga rediyo yana magana matsala, ba buƙatar gyara yake so a yi ba, ko kuma yan bita da ƙulle ne.
Gashi waɗansu al'umma sun koka cewa ana yayyanka hanyoyi a ƙaramar hukumar Kumbotso.
A to hanyoyi in an yanka, da so ake a bar hanya ta rufe babu hanya, dole a yanka a samar da hanya, talakawa su samu guraren da za su samu ci gaba.
Labaran mai aski hayaƙi fidda na kogo a jam'iyyar APC.
Mu ɗauki kalaman Malam Jamilu ɗan Gishiri wanda ke fita yayin wata ziyarar gabatar da kai da sabbin shugabannin ƙungiyar masu gidaje na Kantin Kwari suka kai wa uwar ƙungiyar kasuwar.
Wanda bisa ga jagorancin gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin wakilcin mai girma babban mai taimakawa gwamna akan kasuwar Kantin Kwari da kuma shaidawar kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, shi ma bisa ga wakilcin mai taimaka masa wanda yake shine yake riƙe da shahuci. To alhamdulillah mun kawo wannan ziyara uwar ƙungiyar mu ta kasuwar Kantin Kwari don jaddada mubaya'ar mu, kuma su ma su san cewar lallai mun yi abin da ya kamata, don tunda an zaɓe mu sai mu fara da uwar ƙungiyar mu don neman haɗin kai, a gudu tare a tsira tare, a yi aiki tare don ciyar da kasuwar Kantin Kwari gaba. Wannan abin shine zai sa a samar da nasara. Mu dai abin da muke so mu faɗa shine cewar da Allah 'yan uwanmu 'yan kasuwa, dukkanin wani saɓani da ake gani a kau da shi, a to a yi tafiya ƙwaya ɗaya ƙarƙashin uwar ƙungiya ta kasuwar Kantin Kwari da jagorancin mu shugabannin gidaje, domin a kawo abubuwan da zai ciyar da kasuwar gaba.
To a taƙaice kamar me kuke so a cimma da yasa aka yi gamayyar wannan shugabanci?
To ai ita kasuwar Kantin Kwari in ka kula kaga kasuwa ce wadda take wakiltar kusan Afirka ta Yamma, wadda ta haɗa kowa da kowa. To don haka zaman kasuwar Kantin Kwari lafiya yana da alaka da zaman arewacin Najeriya lafiya. Kamar yadda alhamdulillah mun gode wa Allah, zaka ga duk wasu abubuwa da suke faruwa a wasu gurare babu a jihar Kano. To don haka muke so mu ƙara samun haɗin kai daga wurin gwamnatin jihar Kano, duk abin da yake na taimakon 'yan kasuwa ta taimake su, mu ma kuma duk hakkunan da 'yan kasuwa ya kamata su ba wa gwamnati su bayar. So wannan shine a gurguje mu abin da za mu yi ƙoƙari mu a matsayin 'yan tsakiya muke tsakanin mutane da gwamnati. Duk abin da muka ga zai musguna a mutane za mu yi ƙoƙari mu je mu gaya gwamnati mu ce da Allah a dan rage musu kaza. Duk kuma abin da muka ga haƙƙi ne na gwamnati za mu gaya mutane to lallai fa kuma kuna amfanuwa da kayan gwamnati.
Malam Jamilu ɗan Gishiri kenan, to amma kalaman Musubahu Gadar Lado daga ƙaramar hukumar Tarauni shigowa ya da ganin baiken masu taɓa gwaninsa a siyasa kan sha'anin ayyukan raya ƙasa.
Babu wani mai riga da stati da zai zo ya dinga ɗaga wa mutane hankali, ya dinga nuna wa mutane kamar shi ya ma fi kowa ma iya zaƙewa, ya ma fi kowa iya kawo aikin alkhairi a ƙaramar hukumar Tarauni. Duba da jagororinmu na ƙaramar hukumar Tarauni, babu abin da muka nema muka rasa na ayyukan alkhairi, ga aiki ga aike ga ayyukan raya ƙasa. Ubangiji Allah ya saka wa da wannan ɗan majalisar tamu da ciyaman na ƙaramar hukumar Tarauni Honorable Habu Zakar Habu PA, ga kuma ɗan majalisar mu Honorable Hafiz Ibrahim Kawu. Amma kai zaka dinga turo yara 'yan gudun nika suna taɓa daraja da muhibba ta mai girma Honorable Hafiz Ibrahim Kawu da mai girma Honorable Habu Zakar Ai wannan abun ba zai yiwu ba, ka canja shawara.
Ina kake tura wannan saƙo? Ina kake tura wannan saƙo naka?
Wani ne dan taka kara wanda mu ba ma mu san daga ina yake ba, ya zo yana sa yara suna shigowa rediyo.
Ya fi gwanin ku nagarta, shi sa kuka tsorata?
Ai a shekara 20 da aka yi ana mulkin demokradiyya ba a taɓa samun ɗan majalisar da ya yi aikin da Honorable Hafiz Ibrahim Kawu ba, haka ba a taɓa samun mutumin da ya yi aikin raya ƙasa sama da Honorable Habu Zakar Habu PA ba. Ga kuma mai girma Speaker Honorable Almadu wanda muke mai fatan alkhairin da zai zama ɗan majalisar jiha na gobe da yardar Allah.
Amma duk da haka al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni suna kokawa kan rashin ayyukan raya ƙasa.
Duk mai son ci gaban ƙaramar hukumar Tarauni yana fatan alkhairi da wa'annan 'yan tagwaye na Baba Ganduje mutum biyu, Honorable Habu Zakar Habu PA da Honorable Hafiz Ibrahim Kawu, duba da aikace-aikacen alkhairin da suke kawowa.
Akwai fa batu da yake fita cewar shi kansa WPA ɗin fa kujerar wato Kawu ɗin yake nema.
Ba wannan maganar, mai girma Honorable Habu Zakar Habu PA shugaban ƙasa ne na ƙaramar hukumar Tarauni, mai girma Honorable Hafiz Ibrahim Kawu shine wanda muke kira da gwamnan Tarauni. Kaga kuwa majalisar jiha ma da ake ta wannan kace na can maganar al'ummar talakawa suke yi.
Musubahu Gadar Lado kenan ɗan siyasa a ƙaramar hukumar Tarauni. Dama dai haka al'amarin siyasa ya gada, lokacin da wani ke yaba wa nasa gwanin, wani kuwa ƙalubale ke miƙawa ga jagorori, musamman zargin rashin sauke nauyin da ke wuyansu. Wala Allah kuma hakan ce ta sanya tsohon SA makabarta Alhajiji na Goda shigowa tare da miƙa kalaman ƙalubale ga gwamnatin APC Kano.
Kullum abin da muke gaya wa al'umma, musamman idan za a yi abubuwa na ci gaba na kawo wa Kano wani abu wanda ya dace, Kano za ta yi farin ciki, muna son sa. Amma wannan gandujiyar karfan nasara ce ba ta da tabbas, domin da bakin sa ya faɗa cewa tsiyan nasara sai za shi gida, gashi ya samu talakawa sai hawan kawara yake musu, an yanka masallaci. Kaga inda aka yi wa sarautar jihar Kano gunduwa gunduwa, haka aka yi wa kasuwanni gunduwa gunduwa, haka aka yi wa makarantu gunduwa gunduwa, abubuwa iri.
Iri-iri, kamar zuwa aka yi aiwa Kano cin diririn dintsin. Wannan abin takaici ne.
An ce ba kwa kallon alherin da yake na guraren da suke ba da matsalar tsaro an gine su, wannan ba nasara
To ya faɗi alherin da ya mai alherin, idan an siyar nawa ake bayarwa, nawa ne na hukuma, nawa ne kuma su waɗanda suke kawowa me ake basu. Ai kullum abin da muke so ai abin da ya dace domin ƴaƴanmu su samu farin ciki, mu ma mu samu farin ciki. Amma wa'annan abubuwan da ake abubuwan takaici ne, abin bakin ciki.
Da bakinka kace kana SA makabarta, an baka shago a makabarta.
A kai ka bani, ka daina irin wannan zancen.
Baka faɗa ba a baya?
Ka je ka ɗaure kanka.
Baka faɗa ba a baya?
Na gaya maka.
Ga ni ga ka baka faɗa
Da Allah ka daina wannan zancen, mu muna so mu aika da talaka abin da ransu zai yi sanyi, ba wai abin da zai tada hankalin talaka ba.
Wannan aka ji hankalinsu zai tashi.
Ba dole talaka hankalinsa ya tashi ba a ce Na shiga lahira na je na zuba kankare akan mutane.
Alhaji ya karɓi shago.
Wannan abubuwan takaici ne, abin bakin ciki. Ni da kake gani dan gwagwarmaya, a ce na shiga wannan shigifar, ai bai dace ba, bai kamata ba. Amma a ce irin wa'annan abubuwa na bakin ciki, na rashin jin daɗi, gashi ƴaƴanmu sun yi common interest examination, amma zargi yayi yawa a gari, ana cewa wai aji aji wasu 20 ne za su ci, wasu 10 ne. Wannan abin takaici ne. Amma sun ɗauki ɗansu sun tafi ƙasar waje, ƙasar Ingila, har da ƴan rakiya, wai an tafi taya shi munna. Wannan abin takaici ne.
Labarai mara tushe SA yake yaɗa.
Wannan abin shine abin da ba ma jin daɗi. A ce an yi rakiya, amma ga 'ya'yanmu sun zama 'yan garuwa, 'ya'yanmu sun zama 'yan sara suka, 'ya'yanmu sun zama 'yan abubuwan da basu dace ba. To muna gaya maka, kana so baka so, mu 'ya'yanmu sai sun yi karatu.
Mutum nawa Alhaji a unguwarsa a lungun ya taɓa biya kuɗin makaranta?
Ina ruwanka?
Aiki daga gida yake fara.
To shikenan, sai in yi abu ba dan Allah ba, in zama manna illa alhair, ko in yi abu in zo cikin rediyo ina faɗa dan me?
Tsohon SA makabarta kenan Alhajiji na goda a jam'iyyar PDP. Kuma kafin mu yi sallama, gidan rediyon Dala zai kawo muku yadda ta wakana a rabon baburan a Daidaita Sahu da sanatan arewacin Kano ya yi, Sanata Barau Jibrin, ga al'ummar yankin. Shirin dai zai zo da misalin ƙarfe 10 zuwa 11 na daren wannan Asabar. Haka kuma muna sanar da masu sauraron mu cewa shirin Kwankwasiya Gidan Daraja zai zo muku a wannan mako kamar yadda aka saba da misalin ƙarfe 10 zuwa 11 na daren wannan Lahadi. Kazalika teburin hangen Dala na taya murna ga Abdullahi Tanka Galadanci bisa auren ‘yarsa Ummu Kulsum Abdullahi da za a yi a wannan Asabar da misalin ƙarfe 11 na safe a unguwar Galadanci da ke kusa da ofishin wakilin yamma.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Baki ɗaya kuma da haka shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokan aiki Abdulkadir Yusuf Gwarzo da Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.